بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyar ranar Talata, 13 ga watan Jumadal Ula, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 4 ga watan 11, miladiya 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka kauda mana fitina. Allah, ka halakar da maƙiyanmu. Muke ci gaba da darasin littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 624 a shafi na 273, layi na tara irgan ƙasa, layi na tara irga daga ƙasa, ko layi na 10 irga daga sama, tsakiyar shafi. To muna dai maganar da babu shahada ne, yana da girman gaske da faɗi. Sai ce wa in qala abara'ani muwakkiluka al-ghaibu undira. Idan a wani ya tura ka karɓo masa bashi, da ka je karɓo bashin, sai wanda ake bi bashi sai ce ai wanda ya wakilta ka da bashi nan ɗin abra'ani, mun warware da shi, ya yafe ko mun warware, shine abra'ani, ma'ana ya kuɓutar da ni daga bashin, ko mun warware ko na biya shi, ba bashi tsakaninmu. To wannan unzira za a saurara har shi wannan mai biyan bashin ya dawo. In ya zo, in ya ce eh haka ne, shi kenan. In ya ce a'a, to sai ya rantsa cewa ba su warware ɗin ba. Lauyansa, wakilinsa kenan, ba zai rantse ba. To wannan kenan. Wa man istamhala li daf'i bayyinatin umhila bil ijtihadi. To yanzu ko a shiga mas'alan ɗaga kafa sauraro, irin wanda za ku ji lauya ya ce a ina roƙon alfarmar kotu ta ba shi lokaci, zai kawo shaida ko zai yi wani abu. To shine istimhal. To duk wanda ya nema a ɗaga masa ƙafa a jira li daf'i bayyinati, din ya soki shaidar da aka kafa masa ko ya tunkuɗe ta, umhila, za a jinkirta masa bil ijtihad. Amma alƙali da zai ijtihadin sa na kwanakin da zai bashi, shi zai kalli abin da ya dace, zai iya bashi har sati ma. Ka hisabin wa shibihi bika filin bilmali, kamar yadda idan waɗanda suke shari'a ko wanda ake shari'a da shi ya ce ma alƙali a jinkirta masa, zai je ya lissafi abin da aka ce ana bin shi, zai je duba kundinsa ko littafinsa na bashi, ya lissafa ya tabbatar abin da wani ke da haka ɗin ne. To shi ma za a jinkirta masa, alƙali zai ijtihadi wajen bashi kwanaki. Wa shibihi, da abin da ya kama da lissafi, sai zai je ya gana da yaransa ya ji me hakikanin yadda abin yake. Bika filin bilmali, haka nan kuma za a yi jinkirta masa idan ya ce zai kawo da zai masa lamuni na dukiya, lamuni na biya. Ka an arada iqamata thani, kamar yadda idan mai ƙara ya kawo shaida ɗaya, alƙali ce to muna buƙatar shaida na biyu, to shi ma ya halasta idan ya ce alƙali a ɗaga min ƙafa, a bani lokaci zan kawo shaidan na biyu, shi ne iqamata thani, zan kawo shaida na biyu. To shi ma ana jinkirta masa gwargwadon yadda alƙali ya ga ya dace ya bashi na lokaci. Au bi iqamati bayyinatin, ko ma zai kawo shaida ne ga baki ɗaya, ya kawo ƙaras wanda yake ƙarin ya inkarin haƙƙin To a ce kawo shaida, kai ce alƙali ina neman a bani lokaci za mu kawo shaida. To yayi, ana bashi, alƙali sai ya ijtihadin shi. Fa bi hamilil wajhi ne, ba jamili ba. Fa bi hamilin bil wajhi, zai iya kuma cewa a jinkirta masa ya kawo mai lamanin fuska. Idan wancan mai lamanin dukiya, idan an tabbatar da haƙƙi, idan ya tabbatar kai da shaidu, ya kafa shaidu, shi mai ƙaran, to shi ne wanda ake ƙaran zai iya cewa a ɗaga masa ya kawo wanda zai masa lamani na biya na dukiya. Wannan kuma idan mai ƙaran bai gama kawo shaida ba, ya ce a jinkirta masa ya kawo shaida, to shi kuma wanda ake ƙaran zai iya cewa yana so ya kawo wanda zai masa lamanin fuska. Lamanin fuska kamar da a ce beli, yadda idan lokaci ya yi zai kawo shi. Wafiya aidan nafiyu, ya zo a cikin Mudawwana wala yau cewa babu wannan lamanin fuskan, tunda shi mai ƙaran bai kawo shaida ba, ya ce zai kawo, to duk me za a tsara wannan har sai ya a ce sai ya kawo mai beli? To ya zo a cikin Mudawwana an kore wannan maganar lamanin fuska. To sai dai wahal khilafun, shin saɓani kenan ka samu, akwai saɓani kenan a mazhaban cewa ana kawo wanda ya ƙara bai kawo shaida ba ce zai kawo shaidun, to wanda yake ƙaran za a ce to ya kawo mai belinsa ko ba sai ya kawo? Saɓani ne aka samu kenan a mazhaban. Awul muradu wakilun yulazimuhu, ko abin da ake nufi da lamanin fuskan wakilin da zai lizimce shi, cewa idan bai zo ba za a nemi wannan wakilin. Au in lam tu'raf ainihu, ko sai in ba a san ainihin shi wanda ake bin bashin ba, shine za a nemi, shine matsalar ake maganan hamil waje ko kuma nafiyu tawila ne. An fasara mu da wannan duka da fasarar guda biyu. Wani suna ganin saɓani ne, akwai wani suke ganin a ba saɓani aka yi ba. Abin da ake nufi shine idan mai ƙara ce zai kawo shaida, to a jinkirta mai kawo shaida, to shi wanda yake ƙaran idan bai zo gurin ba ko kuma ba a kawo shi ba, kila shi ma bai zo gurin ba, to za a ana nufin abin da ake ni da hamil waje din ya kawo wakilinsa, a kawo wakilin da zai lizimci zuwa da shi idan an neme shi. Wa yujibu anil qisas al abdu, bawa yana amsa kiran alƙali game da kisasi, a kes da kisasi da maganarsa za a yi aiki. Shi bawa idan ana tuhumar shi da kes ɗin da yake akwai kisasi a ciki, za a iya ramawa, ko rauni ne da ya ma wani ko kuma kisa, za a iya ramawa, to ana amsan maganarsa shi bawa. Idan ya inkari, to za a kafa masa hujja. Idan kuma ya ikirari ya yadda ana bin shi a yayi, to mai gidansa bai da ta cewa, saboda hukuma ne da zai ji a jikinsa. Wa anil arshi as-sayyid, amma idan kes ɗin da zai biya arshi ne, diya, to wannan kuma magana ta shugabansa ne, saboda shi in ta shi dukiyarsa ne, shi zai abin zai koma kansa ne. Don haka idan abin da mai gidansa ya faɗi shine kotu za ta ɗaura a kai. To wannan kenan. Wa yaminu fi kulli haqqin, to duk inda wani haƙƙi ke na dukiya aka ce za a yi rantsuwa, kamar wanda ke ƙara ya kawo shaida ɗaya zai haɗa da rantsuwa, ko kuma wanda ake bi ɗin ya inkari aka ce zai rantse, inda abin da shafi dukiya ne da kwatankwacin dukiya, to rantsuwan shine billahi allazi la ilaha illa hu, shine billahi ko wallahi ko tallahi allazi la ilaha illa huwa. To da haka ake rantsuwa, rantsuwar shari'a kenan a kotu.
Walau kitabiyan, ko da ko wanda zai rantsan ba kitabi ne, ma'ana Yahudi ne ko Nasara. Wa tu'wilat ala anna nasrani yaqulu billahi faqat. An fassara Mudawwana cewa shi Kirista sai dai ya rantse billahi kawai, ba zai ce allazi la ilaha illa huwa ba, saboda bai yadda da ma'anan la ilaha illa huwa ba. Shi ba Allah, Allah ba shi kadai ba ne abin bauta a gurinsa, yana da Allah uku. To billahi ya ishe shi ko wallahi. Shi ko ba Yahude za a isa shi ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, saboda shi yana da tauhidin cewa Allah shi kadai ne abin bauta. Ghullidat fi rubu dinarin bi jami'in kal kanisati wa baitin nari wa bil qiyami. Ana kausasa rantsuwa, a kamba mata, a girmama ta, a tsoratar da ita, fi rubu dinari, idan kes ɗin ya kai 1/4 na dinari, ma'ana nisabin diya, nisabin yanke hannu kenan ko da zakka a mazhaban da sadaki a mazhaban Imamu na Malik ya kai kilogram 1 da wani abu. Ka a ce in kes ya kai na 200,000, tunda kilogram na gram kai na dinari ya kai 200 yanzu. To shi ma rubu dinar ya kai gram 1 da wani ɗoriya. To duk kes ɗin da ya kai, kamar yanzu a ce duk kes ɗin da ya kai 100,000 ko 200,000, to za a kausasa rantsuwar. A ina? Bi jami'a, a je masallacin Juma'a, masallacin da in musulmai ne suna kiran masallacin, in kusa da Makka da Madina ne, can ɗakin Allah za a tafi, ko masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kal kanisa, kamar coci, idan Kirista ne zai rantsa, sai a je cocin da yake zuwa ya rantse. Wa baitin nari, in ba majushe ne sai a je ɗakin wuta, in ba Yahuda ne a je albi'atu, biya ɗin nan sunan gurin bautar su. Wa bil qiyam, kuma za a gallaza masa, a tsaye zai rantse. La bil istiqbali, a ba za a ce sai ya kalli alƙibla ba, kallon alƙibla ba gallaza ba ne. Wa bi man biyar min barihi alayhi salatu wassalam, in a Madina ne ko kusa da garin Madina, to za a je inda manzo Allah ke aje mimbarinsa, a nan zai rantse. Saboda duk wanda ya rantse akan ƙarya a wajen mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to akwai wani asali da ke cewa ya nemi matsugunninsa a wuta. To da haka za a je gurin da a gallaza mutum inda yake girmamawa, yake ganin ake ganin ba zai iya ƙarya a gurin ba. To an koyi rantse, to za a samu natsuwa. Wa kharajat al mukhaddara, matar tsari ita ce mukhaddara, wadda ita ba ta fita. Mata sun kasa su kashi biyu uku a irin tarihin da kila kuma har yanzu akwai mukhaddara, matar tsari, ita ba ta fita, ba inda take zuwa. Akwai kuma matan da take fita harkokinta ko da daddare ko da rana, ta yi business ɗinta da dawo. Akwai da kuma ba ta fita sai da rana, ba ta fita da daddare. To idan kes ya kama irin wannan matan mukhaddara wacce ke matar tsari ba ta fita kuma za ta yi rantsuwa, to kharaja, za ta fito fi madda'at, a abin da take ƙara, kuma za ta rantse, au du'iya alaiha, ko ake ƙaranta, za ta yi rantsuwa. Illa lati la takhruju naharan, sai in wacce ba ta fitowa sai da rana, wa in mustawlada, ko da ummu walada ce, to falailan, to da daddare take to su ta to da daddare. Ita ko wanda ba ta fitowa kwata kwata, to alƙali zai iya tura mata wanda zai rantsar da ita. Wa tuhallafu fi aqalli bi baitiha, amma idan kes bai kai mafi ƙasa da rubu'in dinari ne, to za a je a rantsar da ita a ɗakinta, a gidanta. To Allah ka amfani da Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu tashi wa inidda aita ba za a shi ya tsallaka zuwa shafi.
Amin ya rabbi.
In akwai tambaya sai a yi. Allah ka amfani da
Amin ya rabbi.
Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka inganta tsaro a yankunanmu. Allah ka tausaya mana yanayi. Waɗanda suke nufin ƙasarmu da alkhairi, Allah ka nufe su da alkhairi. Allah maɗauki sarki ka ba su dama. Waɗanda suke nufin mu da sharri da fitina, Allah ka maida musu sharrinsu da fitinansu. Allah ka shagaltar da su kawunansu. Allah ka isar mu bayanka. Ya Allah ka halakar da maƙiyanmu kamar yadda ka halakar da maƙiyan Annabi Musa. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. الحمد لله.